Masha Allah, kacici kacici. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga amsar tambayoyinmu na kacici kacici da muka gabatar a darasinmu da ya gabata, muka ce za a saurari amsoshi a darasi mai zuwa. Insha Allah kuma za mu ɗora da wasu sababbin tambayoyin, za mu rafke da amsoshinsu a lokaci ɗaya insha Allah. To za mu haɗa tambayar da amsar saboda wani ya ji wancan, a wani bai ji farko ba sai dai ya ji amsa kawai bai tsari ba, gwamma ya ji tambayar sai ya ji amsar, zai fi kyau insha Allah. Na farko aka ce abu ne rabinsa sharkaf da ruwa, ya ligib ya kwashi ruwa rabi, amma rabinsa kau a bushe yake, rabinsa a tsane yake, babu lema ko kaɗan tare da shi. Menene wannan abun? Ɗan hasaso ka ji ko za ka iya ganewa a ranka, sakan 5. Wannan abu shine asafina, jirgin ruwa. Abu ne baƙiƙirin saboda baƙinsa har ya fi dare duhu, ya fi ƙirin-ƙirin ɗin dare. Baƙinsa wane na dare, amma gudun saka wane gudun doki, ma'ana ya fi doki gudu. Menene wannan abu? Itaratu sayyara, tayan mota. Baƙinta ya wane na dare, gudunta kuma wane doki. Wani abu ne wanda launinsa baƙi ne, haka halittarsa take, amma in kana so ka yi amfani da shi yanzu ba zai yiwu ba sai in ya koma jajir. Menene wannan? Shi ake kira alfaham, gawayi, gawayi. Wani tsuntsu ne wanda yake haihuwa baya yin kwai, shi haihuwa yake yi amma baya kwai? Faɗi mu ji. Shi ne jemage. Wani abu ne wanda yake tafiya ba tare da ƙafafuwa ba kuma baya jan jiki, da ya yunƙura ya zabura kai tsaye bai da wurin da yake so ya shige sai cikin kunnuwa, kunnuwa yake hara, in ya shiga nan sai ya natsu. Menene wannan abun? Faɗi mu ji. Wannan abu shine asaut, sauti. Wani abu ne wanda idan aka fidda shi daga ruwa ko kuma ana fitar da shi daga ruwa kuma a cikin ruwa yake mutuwa, yana haɗuwa da ruwa zai mutu. Me kenan? Almilh, gishiri kenan. Abu ne kana jin sa kana ganin sa, shi kuma baya jin ka baya ganin ka. Me kenan? Faɗi mu ji. Ko ka ce attilfaz ko almiriya ko talabijin ko rediyo. Wannan su ne amsoshin tambayoyin da suka gabata. Yanzu kuma ga sababbin kacici-kacici. Wani abu ne wanda yake yankewa, yana yin yanka a sanda aka haɗa ƙafafuwansa guda biyu aka matse su wuri ɗaya? Da an haɗa ƙafafuwansa wuri ɗaya guda biyu to zai yanka. Menene wannan abu? Almiqas, almakashi. Wani abu ne wanda yake magana da dukkan yaren halitta baki ɗaya? Shi ne me? Shi ne gunjin sauti. Ƙarar sauti tana bibiyar kowane yare ne, a kowane yare akwai ta, tana cirkuɗe da dukkan yaren duniya baki ɗaya. Bayan da za a kai magana ba tare da an ji ƙarhin sauti ya ɗaga ba. Wani abu ne wanda da ka taɓa shi zai yi ƙara, kana taɓa shi zai buga ƙara. Menene? Faɗi mu ji. Shi ne allajaras, ƙararrawa. Ina rayuwa cikin ɗaki na lami lafiya, amma idan aka fidda ni mutuwa nake yi. Ni ne wa kenan, ya sunana? Faɗi mu ji. Tunda ka gaza sai ka ce, sai in ce maka kawai athalij, ƙanƙara. Wani abu ne wanda yake da haƙora amma baya cizo da su, da za ka ɗora hannunka akan waɗannan haƙora bai iya cizon ka.
Kuma ga haƙora masu tsini. Menene wannan abun? Ba za ka amsa ba kenan, bari in baka amsa. Almishto shine kum, matajin kai. Wani abu ne wanda wasali ƙasansa yake mustahili, ma'ana har abada ba zai yiwu ba. A ga wasali ƙasa ba za ta yiwu ba, shine al-mubtada. Mubtada, mubtada magana ce nan ta nahau. Wani abu ne wanda idan aka tattara shi wuri ɗaya zai yi aiki, zai raba? Almiqas, mun yi irinta, maimaici ne. Almakashi, da ka haɗa ƙawahuwansa wuri ɗaya ka matsa, to za ka ga ya raba maka abin da ka ɗora masa. Wace mace ce wadda aurenta yake yiwuwa gare ka, alhali mijinta yana nan raye, yana ci yana sha? Wace mace ce wannan? Ita ce matar da ta musulunta mijinta ya kafe kan kafirci. Domin saɓanin addini yana haramta aure. Na gaba shine wani abu ne wanda yake yin tafiya, na'am, wala ya jari, a'a, ya jari wala yamshi dai. Ma huwa shay'u alladhi yajri wala yamshi? Wani abu ne wanda shi da ya tashi gudu yake, baya tafiya a hankali, baya tafiya laƙai-laƙai, gudu yake. In dai aka sake shi ko ya samu hanya, tafiya yake. Menene wannan? Faɗi mu ji. Alma'u shine ruwa. Ruwa gada ce wanda duk wanda ya hauta sai ya mutu. Kana hawanta mutuwa ce kawai. Duk gogewarka wajen tsallaka, duk kauce-kaucenka, duk saitinka, in dai aka haɗu to sai an mutu. Wace gada ce wannan? Almaut, ita ce mutuwa. Kada a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Insha Allah sababbin kacici-kacici masu ƙayatarwa za su biyo bayan wannan a kurkusa insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين.